Sunan Allah mai rahama mai jinƙai. Za mu ci gaba da karatu a cikin tarihin kogunan duniya gaba ɗaya. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, mun kwana a cikin bayanin a tarihin kogin Garabi a cikin jaza'ira mai abubuwan abin mamaki da kuma halittun ruwa da na tudu, da kuma dalilan da ya sa Allah Ta'ala ya rarrabe su. To, a nan muka kwana, yanzu kuwa za mu ci gaba. Na'am. Wa sababu zalika, dalilin hakan shine rarrabe halittun ruwa da na tudu, cewa idan ɗaya daga ciki je inda ba a nan yake rayuwa ba zai hallaka. To, dalilin rarrabe su, annallaha ta'ala, lalle Allah Ta'ala, kalaka haiwanal bahari, ya halicci a halittun ruwa wanda suke lara i'ata lahu, ba su da daɗin gani, ba su da kyan gani a ido, da annabi ha ya ƙaƙun nafs fala iqamatu lahu fil barri. Daga cikinsu akwai masu wanda suke a rayuwarsu tsayayya ce a waje ɗaya, ba su da ikon rayuwa a kan filbarri, a cikin sarari, shine tudu. Idan har suka fito, to kamar kwanansu ya riga ya ƙare ne. Su ma halittun tudun akwai wanda idan har suka taka suka shiga wannan ruwan, to su ma ajalinsu ya zo. Kala a Ka'abul Akabari, Ka'abu, yarda Allah ta ƙara tabbata a gare shi, ya ce, Annabi tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce, Kalakallahu da 80,000 ummatin, Allah Ta'ala ya halicci nau'i nau'i na halittu, jinsi jinsi, har guda 80,000, ummatin, na al'ummomi kala-kala daban-daban. Waje ala, sai ya sanya nisfuha, rabin halittun, fil bahari, a cikin ruwa, wa nisfuha fil barri, ya sanya rabi akan tudu. Wahum ala surul makalakatin, su ne akan siffar mukutalifatin, abin sassaɓawa. Wa fi hazal bahari, a cikin wannan kogi, jazairin, to halittun ruwa, halittun tudu da aka magana a kansu su ne akan sura mai sassaɓawa, ma'ana masu maza da mata matayensu su ne aka bari akan tudu. Wa fi hazal bahar, a cikin wannan kogi dai har yanzu, a bahar da Garbi, jazairin, akwai wata jaza'ira, yinbitu fi gariban, tana ɓaɓɓagarwa ne da wasu, tana tsirar da wasu sanduna, laha launu, tana da wani launi na kala, ka launin zahabi, kamar kalar zinare. Fa iza ɗal'at alaihi shams, idan rana ta ɓullo a gare ta ta haska ta, sara lahu, yana zama a gare shi lam'an, yana zama a gare ta wani kyalkyali, tana kyalkyali saboda kyalkyalin da take yi, saboda tsananin wannan kyalkyalin, fala yastadi ahadu an yanzur ilaihi, ba wani mutum ɗaya da yake da ikon da zai iya ɗaga idan sai ya kalli wannan kyalkyalin. Saboda me? Saboda wannan kyalkyalin ya kai matuƙar cewa zai kashe ido. Wa ammal bahar Rumi, amma shi kogin Rum, wa huwa bahar al-kamis, shine kogi na biyar a cikin koguna na duniya guda bakwai. Wa maddatuhu, asalin maɓuɓɓugarsa, min bahar muhit, ya fara ne yana ɓuɓɓugowa ne daga bahar muhit.
Wa yamtadda min a'la Ifriqiya, kuma shi wannan kogin ya dangana yana kai ruwa ne daga mafi ɗaukakar Afirka wa Sham, da kuma ƙasar Sham. Yana kawo ruwa zuwa ƙasashen Afirka da kuma Sham. Wa kuma yana saduwa har zuwa Baɗar Sus. Wa huwa 5000 mil, shi yana da tafiyar mil 5000. Wa arduhu, faɗinsa 760 mil, yana da faɗin mil a 760. Wa fihi jazair amiratun, yana da jaza'ira, jaza'irori manya-manya, yaskuna ha ummamin min Banil Asfar. Wannan jaza'irorin akwai wasu al'ummai da suke zama a kansu, min Banil Asfar, na daga Banil Asfar, wa gairuhum, da wasansu. Wa fihi kasirun min al'ajaibi, yana da abubuwa masu yawa na daga abubuwan mamaki shi wannan kogi. To shi wannan kogi mun yi bayani a baya a guraren da yake raba ruwa. Yana raba ruwa zuwa yankin ƙasashen Afirka da Sham da Badar Sus da sauransu. Kuma mun kwana a cikin abubuwan mamaki da suke cikin wannan kogi na Rum. A nan muka kwana, yanzu kuwa za mu ci gaba. Ƙila, malamai suka ce, annafi ba'ad jaza'irihi, lalle a cikin sashen wannan jaza'irorin wannan kogi, ta dala'u dabbatin, akwai wata dabba da take bullowa, fi kulle sanatin, a cikin kowace shekara, min albahari, daga ruwa, tashbahul baqarati, ita wannan dabba tana kama da saniya. Wa fiha ruhu, a jikinta akwai rai, ta kima sa'ati, wanda yake tsaye da tsayayyen kamar lokaci sa'a awa ɗaya, filbari, akan tudu. In dai ta yi awa ɗaya akan tudu, to lalle ta mutu, za ta mutu. Fatasiru, tana zama ƙida'atin zafti, tana zama yanki maras kyau. Kamar za ta yi wari idan ta mutu. To fa bi'aha ahlut tilkal jazirati firinji fa yaduluna biha tilkal marakib. Wa naqala Bashiwari fi ba'ar musannafatihi, lallai Malam Bashiru, yarda Allah ta ƙara tabbata a gare shi, ya cirato wani bayani a cikin sashen rawaice-rawaicen hadisai da kuma littattafai na tarihi.